أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ‘yan uwa waɗanda suke saurare na da kuma kallona, ine musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana yau, idan mutane ba su iya mantawa ba, muna wato 30 ne ga watan Zulƙa'ada daidai, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 10 ga watan 7 shekara 2021. Ina cikin wannan gari na Kano yanzu haka haliyan, kamar yadda wanda suke bibiyar makarantar mu sun sani, na shigo tun jiya. A masu magana suna cewa wai dukkan abin da aka ce zai zo sai ya zo, kamar yadda kafirai suka ce alkiyama ba za ta zo ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala alladhina kafaru, kafirai sun ce la ta'atina sa'a, alkiyama ba za ta zo ba. Allah ya ce kul, ka ce musu, bala wa rabbi, na rantse da Allah, la ta'atiyannakum, wannan alkiyama sai ta zo. To haka wannan zama aka yi ta tsammani ba zai zo ba, ba zai zo ba, kuma ga zaman ya riga ya zo yau, kamar yadda aka yi alkawarin cewa lallai wannan zama ɗin zai ainihin wato zo a yau. A abubuwa sun gudaddanu ƙarƙashin wannan zama ɗin, wanda muna so mu yi ɗan takaitaccen bayani yanzu kafin kuma cikakken bayani da ta'aliki ya zo muku akan ita wannan wato munazara ko muƙabala ko hiwar da aka yi insha Allahu. Na sha faɗar wata magana ina cewa wato a shi Malam Abdul Jabbar, idan kuka lura, mutum ne da kwata-kwata bai ma riga ya saba da abin da ake ce masa hiwar na ilimi ba. Ma'ana hiwar na ilimi ita ce tattaunawa. A tarihin sabbai da wata tattaunawa da ya taɓa yi da wani mahaluki wanda aka yi rikodin aka sajjala, in ba tattaunawar da suka yi da ɗan uwa Malam Alƙasim ba. Shine abin da tarihi yake iya kiyayewa, yake iya ainihin wato bujurowa da shi. Wannan shine abin da tarihi yake iya kiyayewa. To wannan zama da aka yi ta yi cewa za a yi, wasu malamai suna ganin cewa kada a yi, wanda mu a matsayinmu na ɗalibai muna cikin waɗanda muke da ra'ayi, muka ba da shawara muka ce lallai a yi wannan zaman, saboda na yadda da abubuwa ta fuska guda ainihin wato uku. Na yadda ta fuska guda uku yanzu cewa insha Allahu za a samu natija. Assalamu alaikum. Ranka da Allah, ina ɗan abin nan ne, zan kira ka yanzu da na gama. Ka gane? So kafin wannan lokacin mun yi bayani cewa abu ne wanda yake sananne bai saba ba. Kuma kamar yadda wata magana in na faɗa na ce mutane ba su san rikicin karatu ba. To wasu ba sa gane me nake nufi sai in sun kutsawa wata matsala, sannan suke gane da gaske ba su san rikicin karatu ba. A mun zo nan Kano ɗin, gwargwado duk wanda yake bibiyar organization ɗin ya san muna da kayan aiki a zamanance. To mu kanmu wanda suke aiki ƙarƙashin organization ɗin ba a bar su sun je gurin nan ba da sunan ɗauka. Haka daga ɓangaren su 'yan Tijjaniya akwai waɗanda suka yi selecting za su tura a matsayin 'yan social media, su ba a bar su ba. Haka ma daga ragowar ɓangarorin. Duk wanda kaga ya shiga wannan guri, waje ne da gwamnati ita kaɗai ta yi selecting ɗin mutanen da take so su yadda su je, suka je a matsayinsu na 'yan jaridu. A tsari na ɗaiɗaikun mutane ya bambanta da tsari na gwamnati. Abinda in ya taso mutanen gari ke kallon su a ɗaiɗaikunsu daban, abinda kuma ita gwamnati take kallo daban. Gwamnati ta samu rahotanni da bayanai na sirri wanda take ganin abinda zai taimaka ma zaman lafiyan jihar Kano shine ya kamata ya zamanto wato zaman a rikodin ɗinsa ne, wanda hatta da gidan rediyon BBC sun je sun ɗauki wannan zama da aka yi. Idan aka yi wannan Sai a zo a bayyana wa duniya daga baya ga natijar zaman da aka yi. Wannan shine. Amma mutanen nan sun zo suna yaɗa farfaganda cewa an ba kowane ɓangare dama ya shiga da kayan ɗaukarsa na karatu, yayin da su aka hana su, wanda kuma wannan maganan ba gaskiya ba ne, yana cikin farfaganda da suka yaɗa a kai tun kafin wannan zama ɗin. Gwamnatin jihar Kano ta kai rahoto akan Qibla FM, wanda kamar yadda na ce zan zo in yi cikakken bayani, ba alfahari ba, kamar yadda na faɗa. Wallahi inda ake magana ne da yaren Hausa a nan yankin namu da sassa na duniya, kaso 90 cikin 100 na mutane wallahi sun san wannan gurin ne saboda ni. So zan zo zan yi bayani menene dalilin da ya faru na daina shiri a wannan gurin. Amma shi mai gidan rediyon ko mai gurin, akwai ƙalubale guda ɗaya da nake so kawai in jefa. Duk wanda ke mu'amala da shi, babu wanda ya san shi fuska da fuska. Yanzu Sarki Zaki, in ana mu'amala da shi, an san wa ake mu'amala da shi. Yanzu akwai wanda ko a lahira suka ga sarki suna iya gane wannan Sarki Zaki ne. Sannan na biyu, an san ɓangaren aƙidar da yake yi, ɗan Tijjaniya ne. Amma da Allah, duk wanda ke mu'amala da mai wannan gidan rediyon, za ku ga zai inviting ɗin mutum yanzu wanda ya gayyato ana ganin shi, amma shi da ya gayyata baya yadda ya bayyana ana ganin shi. Wani dalili ne yake sawa duk wanda yake mu'amala da shi bai san ba wanda ya san shi, amma shi ya san mutane? So hatta hoton da ya tura masu 'yan kogo ɗin, sanda suka buƙaci su san ko shi ya tura musu wani hoto ya ce nashi ne. Wannan hoton nan faɗa wa duniya ƙarya ne, ba hotonsa ba ne. Wannan ma shi ma ina da cikakken bayani da zan zo in yi a kansa akan wannan matsala ɗin. Don haka wannan ita ta ɓangaren janibin gwamnati abin da ta kalla kenan, ta hana ɓangarori da dama zuwa, sai wanda ta ba shi dama kamfanin jarida ko harkan yaɗa labarai ya je. Sannan ta ɓangaren ta, abin da zai taimaki zaman lafiyar jihar Kano, suka ce ba za a yi shi ba kai tsaye, sai dai a jira a yi rikodin, in an gama a fitar da waɗannan bayanai, jama'a daga baya kowa ya kalla, ya zamanto shi ne alƙalin kansa. Sannan idan mun dawo ta ɓangaren yanayin zaman da aka yi, wato maganganu ne da shi Abdul ya faɗa, ya dinga karantowa yana cewa suna cikin Bukhari da Muslim, an jingina wa Annabi ɓatanci da sauran littattafai na hadisi. Sau dama tuntuni mun faɗa wa mutane mun ce babu. Abu ne zai ja larabci a wajen fassara, sai sa kalmomin da bai ja a larabcin ba, sai ya jingina, sai ce Annabi aka faɗawa. Akwai sahabbai mutum uku, Anas ɗan Maliku, Nana Aisha, Abu Huraira, wanda wata masu wata aƙida suka ɓata, har da Sayyidina Muawiya a ciki, wanda ya yi rantsuwa da Allah yana so lallai duk yadda za a yi wannan mutanen su ya isƙaɗin mutuncin su, sai ya zubar da mutuncin su, sai ya zubar da girman su. Wannan shine abin da ya faru. So ya faɗi magana, tambaya ta farko da aka masa, ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu, har da ta biyar, sai ya ce shi ba zai amsa wa'annan tambayoyin ba. Kuma ba wai tambaya ba haka, a'a, za a danna muryarsa ga abin da ya faɗa, ya ce akwai kaza a cikin hadisi. To yanzu ana buƙatar bayani wannan kalmar da ya faɗa ya ce akwai ta a cikin hadisi, ya nuna. Sai ya zamanto bai iya nunawa kuma. Sai ya ce shi bai yadda ba, sai dai a koma kan odiyon da malamai suka kai wa gwamnati. An ka koma kuma kan wannan odiyon, sai ya zamanto abin babu natija. Wanda daga ƙarshe shi alƙalin zama, Professor Salisu Shehu, ya fito ya faɗi cewa dukkan abin da yake shine sulbul maudu, maganar da ya faɗa ba ƙirƙiran masa aka yi ba, babu amsar ko ɗaya a ciki, bai iya ba da amsa ba cikin maganganun da aka yi. Saboda haka daga ƙarshe yanzu zama dai ba zai ci gaba ba, iya an tsaya da wakilan gwamnati da wanda suka halarci zama, kowa ya fahimci abin da ya fahimta. In mutumin nan yana da amsa sun gane, in ma bai da amsa sun gane. Da haka muna gode ma Allah akan wannan zama da aka yi. Sannan kuma bayan an gama, duka ɓangarorin da Malam Kabiru Bashir da Malam Abubakar Maɗatai da Malam Masa'udu Hotoro da Malam Dr. Rabiu Rijiyar Lemu, kowa ya yi bayanin Cewa ga yadda abin ya kaya, wanda suke bibiyar shafin mu za su gan shi ya kai wajen mutum an ɗora duka bayanan da suka yi wajen minti ainihin wato 12. Da haka yanzu wannan mun muku bayani ne, suna nan suna yaɗa propaganda da ƙarya, ba a yi musu adalci ba, ba yawa. To tunda ba su sami yadda suke so ba, dole za su yi ta cewa ba a yi musu adalci ba, haka za su yi ta faɗa. Da haka muna godiya zuwa ga ita gwamnatin jihar Kano. Tsakani da Allah, wannan ya shiga cikin ababe na tarihi da ba za mu manta da su ba. Kuma gara da aka yi wannan zama ɗin a yau, domin gaskiyar magana, inda ba a yi wannan zaman ba, to al'ummar da za a bari cikin ruɗani tana da yawan gasken gaske. So don haka a wannan shine dalili. Saboda haka gwamnatin jihar Kano, gaskiya muna mata addu'a da fatan alheri akan wannan abu da ta riga ta shige gaba aka yi zama. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mata da alheri akan abin da aka yi. So don haka zama zai fito in completely ɗinsa, sannan kuma za ku ji yadda zaman ya kaya, sannan kuma za ku ji khulasatul qawl, summarizing ɗin zance dangane da zaman da aka yi akan shi wannan ainihin wato ɗan tahaliki da yake da'awar cewa wai yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Ku duba ku gani ƙananan yara wanda ko da aka fara rigiman nan da malamin su, wani ko dai shekarar ya zo duniya ko kuma bai ma zo duniya ba, ko ya zo duniya yana yawo ba wando. Al-Imam al-Bukhari da ya ƙware rayuwarsa saboda ya ba addinin musulunci kariya, ko aure bai ba. Yau wannan yaron shi zai miƙe ya dannawa al-Imam al-Bukhari zagi, ya ce al-Imam al-Bukhari ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi. Shi da aka haifa a wannan zamanin shi ya san kima da mutunci na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da aka dai zama a yanzu ya riga ya ƙare, an tashi. Alƙalin zama ya riga ya fitar da natija cewa dukkan tambayoyin da aka Abdul Jabbar ko ɗaya bai iya ba da amsa ba. In an mai tambaya an ce ya ba da amsa ga littafi, sai ce shi ba shi da lokacin da zai buɗe littafi ya ba da amsa. Wanda za ku ji, za ku gani cikin tambayoyin da aka yi masa, Malam Mas'udu da ya mai tambaya ya ɗauko waya yake buɗewa, ya ce shi bai buƙatar amsan waya, littafi yake buƙatar, tunda ya ce maganan na cikin littafi, ya ba da ainihin wato amsa a kanta. Don haka muna godiya ga 'yan uwa da suke ta kyakkyawar bi ga wannan makaranta da kuma wannan ainihin wato shafi ɗin. Da haka a jira mu, insha Allahu muna da wato bayanai da za mu taho da su bayan ainihin wato muƙabala ɗin nan. Ba mamaki nan zuwa an jima ku ga mu tare da ɗan uwa Malam Kabiru Bashir, ɗaya daga cikin wanda aka tattauna da su kai tsaye, don ku ji yadda tattauna ya ta ainihin wato kaya. Wannan shine bayanan da nake so in yi. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.